'Yar Kunama, babi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. A babin da ya gabata mun tsaya ne a daidai wurin da Maryam take cewa, "Haba da Hadiya, za a je a kai ni ɗakin miji yau ka ce in fito in same ka, ka bari nan da sati ɗaya." A can ɓangaren su murmushi yana juya akan kujerar shi na ofis ya ce, "Wallahi sha'awa nake, kuma ba sha'awa kowa ba sai naki, dole ki fito ki biya min buƙata ta, ko in tura ma mijinki bidiyon da na neme ki ta dubura sannan na cire miki ciki." Yana magana ya katse kiran. Bin wayar ta soma yi da kallo, zuciyarta na tsinkewa. Ya za ta yi da Kamal ta samu ta fita? Gashi Hadi ya kasa amsa uzurinta. Kai da komowa ta fara yi a tsakiyar kicin ɗin tsawon lokaci. Lokaci ɗaya ta yi murmushi ta gyara tsayuwar ta, jin ta samu fita. Da sauri ta fito daga kicin ɗin ta juya wayarta a hannunta. Tana fitowa ta nufi bedroom ɗin Kamal, yana kwance ringine kan makeken gadon shi yana danna laptop ɗin shi. Ta zauna ta gefen shi. Ɗan ɗagowa ya kalle ta ya sakar mata murmushi kafin ya maida kanshi ya ci gaba da abin da yake. Kwantar da kanta ya kan bayan shi, gaban shi ya faɗi. Kar dai ta ce buƙatar su take. Tun jiya da ya yi sex da ita yake jin abin na masa zafi, yana so ma ya fita ya je ya ga dokta. "Ya dai?" ya tambaye ta a taƙaice ba tare da ya ɗago ba. Kashe murya ta ce, "Har bacci zan shiga bedroom ɗina in yi, kar ka tashe ni har sai ni na tashi da kaina. Saboda gajiyan biki har yanzu bai bar jikina ba." Sake sassanyin ajiyar zuciya ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Okay, ba damuwa, ni ma fita zan yi cikin gari." Ajiyar zuciya ta yi ta sauke, jin daɗin ta samu mafita, ta manna masa kiss a kunne ta miƙe ta fice ba tare da ta masa addu'an a dawo lafiya ba. Murmushi ya yi tare da lumshe ido kafin ya ci gaba da aikinsa. A gujure ta shirya ta fita, gabanta na faɗuwa kar ta haɗu da wadda ta sani. Tana ko fita gate ɗin gidan ta yi sa'an samun Napep. Mai gadi ko sai mamaki yake yaushe ƙawar Hajiya ta zo ta shiga bai sani ba, kuma ya ga fitar Hajiyan. Face mask ta saka bayan ta shiga Napep tare da sauƙi nauyin ajiyar zuciya kamar wacce ta yi gudun fanfalaki na gudun ceton rai. Daga Halliru Ɗan Toro zuwa Sultan Road ba nisa sosai. Biyan ɗan Napep ɗin ta ba tare da ta amsa canjin ba, ta tafi tana waige-waige. Haka ta tsallaka titi ta shiga asibitin kai tsaye ofis ɗin Dr. Hadi ta nufa. Ba tare da ta nemi izini ba ta kusa kai, yana zaune yana rubuce-rubuce akan plain sheet ɗin. Sai da ta tabbatar ba wadda ya ganta har ta shiga ofis ɗin ta jingina da ƙofar tana sauke ajiyar zuciya. Ɗagowa ya ga wannan wani mai tsaurin idon ne zai shigo mai ofis ba tare da ya nemi izini ba. Ganin Maryam ne ya ji mamakin matuƙa. Bai tunanin za ta iya fitowa ba. Lalle duk wanda ya auri Maryam ya auri bala'i. Haɗa ya yi bayan locking ƙofar ta taka ta ƙarasa inda yake ta tsaya. A kansa ta haɗa rai kamar bata taɓa dariya ba. Shi ko ganin yanayin hucin da take ya sa shi kwashewa da wani mugun dariya yana buga tebur ɗin da ke gaban shi. Ƙuluwa iyakan ƙuluwa Maryam ta yi, jan kujera ta zauna tana kwafa sai da ya yi dariya mai isarsa kafin ya tsagaita. Duk tana kallon shi. Haɗa rai ya ce, "Na ɗauka za ki taurin kai ne ki fitowa. Da wallahi da mahaifinki zan kai ma bidiyo ya kalla lalatan da ‘yarsa take kafin in ɗaura shi kan YouTube. Na san zai samu karɓuwa, sunan ki ne zai ɓaci ba nawa ba, don ni komai na yi ado ne." Cikin halin ko in kula ya yi maganan. Kwafa ta kafin ta ce, "To gani, mai za ka yi min da kake nema na?" Cikin ɗaga murya mai cike da masifa take magana. Mai da murmushi ya sakar mata kafin ya ce, "Cinki nake so in yi in miki ciki, don na ga alaman kamar wannan mijin naki rago ne, ba zai iya gamsar da ke ba shi kaɗai ba, sai kin haɗa da mu." Yana magana yana aika mata da mayaudarin murmushi. Ta a baki ce kafin ta ce, "To ina ruwanka? Ko shafa ne yake yi in kawo aiko dan aiko da baki ji daɗi ba," ya faɗa yana mai kashe mata ido. Jawo ta yi ta dawo kan cinyarsa, ya ɗau hannunsa ya ɗora cikin jikin shi. Yana ce mata, "Kin ji ta sai kewarki take, har wani zillo take da ta ji muryarki." Shafa ta yi ta sauke ajiyar zuciya tare da lashe baki don abun a buƙace take, sam ba ta jin daɗin first night ɗinsu da Kamal ba. Gwamma a waje ya fi gurzanta. Kai hannuwan shi yayi ya fara yamutsa ta yana lumshe ido, ita ko wani Bankare masa ƙirji ta yi, ta ce wash, tana wani ƙara gyara zama a jikinsa, tana juyowa tana haɗa bakinsu. Zazzafin kiss take aika masa kafin ƙarfin hali yayi ya ɗauke ta ya maida ta kan dogon kujerun da yake ofis ɗin ya kwantar da ita. Ya zame mata kaya tas kafin ya cire nashi ya bi ta ya danne ya tura nonon ta ɗaya cikin baki. Ɗayan ko yana murza mata. Wani miƙa ta banƙare ta tana danna kanta kan breast ɗin tana nishi, a hankali yake murza ta cikin salo mai rikitar da wanda ake mawa. Gaba ɗaya ta fita hayyacinta, nishi kawai take da sambatu. Cire baki ya dawo da kansa gurin hak ɗinta ya fara lasar clitoris ɗinta, nan ta ƙara mugun rikicewa. Tura yatsansa ya ramin hak ɗinta yana mata fingering yana tsotson clitoris ɗinta, sai da ya ji wajen ya jiƙa tab da sannan ya buɗe ƙafarta ya kamo zungureriyar testis ɗinsa ya tura mata. A take suka sauke ajiyar zuciya, ya fara mata pumping tana ihu, ya toshe mata baki ya ci gaba da zungura mata abin ji take har wuyanta. Juya ta yi ya karkace ya ci gaba da zuba mata aiki sai da ya yi yadda yake so sannan ya ƙyale ta, domin ya ɗauki kusan awa 1 da rabi yana abu ɗaya, ya galabaita ta sosai. Jin kiran sallar magariba ya sa ya ɗaga ta, duk ta yi laushi. Kashe mata ido ya yana murmushi ya ce, ko na ƙara ne? Don na ga wajen da alama wancan angon naki bai iya neman shi, bai iya shigan shi ba. Kawai ta ce iya cewa, don kalan neman da ya mata ya wuce tunaninta. Gabaki ɗaya hak ɗinta ya ciko da ya kumbura. Ɗauka ya kai ta bayi ya gasa mata wajen ya bata magani. Bayan ya haɗa mata tea mai kauri ta sha, sa mata kaya ya ce mata za ta ga saƙo a account ɗinsu. Sallama ta yi masa ta fito. A daidai ƙofar fita suka yi ido huɗu da Khalid abokin Kamal. Kallon kallo suka yi ma juna, gaban Maryam ya yanke ya faɗi. Ta yi saurin ficewa daga gate ɗin tana sa face mask ɗin. Khalid kuwa bin ta yi da kallo. Ko kafin ya fito ta tare wani napep ta shige ba tare da ta yi ciniki ba. Ko kafin ya fita har ta wuce, zaro wayansa ya aljihu kiran numban Kamal sai da ta kusa tsinkewa ya ɗaga. Lokacin shi ma yana shiga hospital office ɗin doctor ɗinsa. Bayan sun gaisa ya ce, abokina, kamar yanzu na ga amaryanka a hospital, wace amaryan, babba ko ƙarama? Kamal ya ƙara ya maida masa da tambayar. Ƙaramar mana, Nana Khadija na yawo ne sai mu zo gidanku har mu fita ba mu ji motsinta ba. Kai ba ita bace, ya za a yi Maryam ta fita jiya a kawo ta? Khadija ce na san ba ta gida, Maryam ko tana gida tana ɗaki tana barci na barta. Khalid cike da mamaki fal a zuciyar shi. Ga wacce ya gani da wacce ake ce mai ta fita. Sauke ajiyar zuciya a sanye ya ce, okay, Allah ya sa wa ango. Allah ya bar ango, sai mun shigo cin taliya. Cikin zolaya ya yi magana. To sai kun zo, ai amarya ta san hannunta. Ajewar suka yi daga bisani sai da mai napep ɗin ya wuce Capital School kafin ta sauke ajiyar zuciya ta gaya masa layin da zai shiga. Daidai kwanar layin suka ƙara suka yi kicibis da motar Khadija, ita ma za ta shiga layin. Ta ɗan razana sai kuma ta tuno ko sauraron ta Kamal ba zai yi ba, balle ta gaya masa ta ganta waje, sam ba zai yarda ba. Sai da ta jira Khadija ta shiga kafin ta biya ɗan napep ɗin ta fita ta buɗe gate ɗin. Mai gadi ya leƙo ya washe haƙora ganinta ya ce, a'a ƙawar Hajiya, halan ta gaya miki ta dawo yanzu ta shigo ko? Kallon uku saura kwata ta yi masa kafin ta ja dogon tsaki ta shige. Da mamaki yake kallon ta, dube shi tsofai tsofai ta mai tsaki da kamar gaishe shi take. Da kamar gaishe shi take ko mai yi mata haka oho yake tambayin kansa. Ɗaga kafaɗa ya koma kan kujera sai ya ƙara rediyo kunnen ya ci gaba ya ƙara rediyo a kunnen sai ya ci gaba da saurara. Khadija bayan ta shiga ta ajiye jakanta ta shiga toilet ta watso ruwa tare da ɗauro alwala ta fito ta sa kayan bacci da ta zauna a gefen gado ta jawo wayarta ta fara latsa kana tana jira a kira sallah ta yi ta kwanta. Ba ta jin yunwa sai dai Kila zuwa anjima in abin ya motsa mata dole ta nemi ta ci. Bata jima sosai da zama ba aka kira sallar isha'i, ta miƙe ta ɗauro zani kafin ta zumbula hijabin ɗinta ta tada kabar sallah. Madam Maryam ko da ta shigo bata ga motan Kamal ba. Hamdala ta yi da ta yi shigewar ta ciki, kanta tsaye ba tare da fargaban komai ba. Ta ajiye jakarta ta yi bayan ta shiga bedroom ɗinta, ta ƙara gudun fanka, ta kunna AC, ta cire kayan tsirara ta hau gado ta kwanta, ta ware ƙafa da sanyin fanka da AC ya fara ratsa wajen, har wani lumshe ido take a zuciyarta tana ta tsine ma Hadi, ashe kanshi ya yi ma gyara ba mijinta ba. Ji wani mugun neman da ya mata, ta san ko matar shi bai da yake aure bai pumping ɗinta irin na wulaƙancin da ya mata ba. Ita duk a tsammanin ta ma akwai mai mata wannan mugun neman kamar Hadi. Kamal ya fi shi iya sarrafa mace ne kawai ta manta inda kanta yake. Kamar sai after 10 ya shigo gida, sai da ya shiga ɗakinsa ya yi wanka ya gama duk abin da ya kamata ya kafin ya fito ya duba gimbiyar shi 'yar kunama. Bugun duk duniya ya yi ma ƙofar yana kiran sunanta, tana ji amma ta yi kamar tana bacci, haka ya haƙura ya koma ɗakinsa. Dama ya duba ta da nan kar ta ce dai bai duba ta ba. Ya san tana baccin gajiyan biki, shi ma hakan ya mai daɗi kar ta dame shi da jaraban tsiya. Gashi dakta ya ce kar ya ƙara bari ya kusanci mace, in ba haka ba sai ya je Indiya an yi mai aiki, shi ko bai son aikin nan. Tana ji ya daina bugun ƙofar, ta sauke ajiyar zuciya, ta ciro wayarta daga ƙasan filo ta kira Alhaji Sabo suka ci gaba da waya. Har yanzu ƙafafuwanta wale kan katifa kamar wacce aka yi ma kaciya. Washe gari kamar yadda ta saba haka ta tashi, bayan ta yi sallah ta shiga kicin ta yi girkinta. Shi ko sai da ya tashi ya je ya siyo musu a waje, ga abinci cike da stock, amma Gimbiya ta ce sai ta yi sati za ta fara girki, ita amarya ce. Haka aka cinye sati guda, kullum Khadija ta turare musu gida da ƙamshin girki kala-kala, gashi kullum cikin gyara ɓarayinta take yi da ƙamshi, yayin da madan 'yar kunama ko tun da aka kawo ta aka aje side ɗinta kayanta yake bai ga tsintsiya ba. In ko samarinta suka kira ta suna son ganinta, ko yana nan ko baya nan za ta fita. In yana nan ƙaryan bacci take mai ya saki baki a ɗaki ta yi ficewarta da kanta tsaye. Mai gadi koyaushe mamaki mai kawar Hajiya ta dawo yi gidan nan, abin da bai ba ruwan shi sai dai ya ja baki ya tsuke. Duk tsawon wannan kwanakin Maryam da Kamal ba abin da ya ƙara shiga tsakaninsu, har mamakin ta yake amma bai nuna mata ba ko kaɗan, shi hakan ma daɗi ya masa. Khadija ko inda suke bata kalla ta fito da ta yi girkinta ta ci, sauran ta kai ma inna matar mai gadi, don an jima ba shi take son ci ba, wani za ta girka. "Baby, yunwa nake ji, please ka tashi ka samo mana abincin ci," Maryam ke magana cike da shagwaɓa. Bai ɗago ba ya dube ta ya ci gaba da danna wayar shi kamar ba zai yi magana ba, can kuma ya gyara kwanciya kafin ya ce, "Akwai komai a kicin, ki tashi ki dafa. Yau fa sai satin ki 2, kuma kullum sai na fita na siyo abinci, ina magidanci." Cike da masifa yake magana. Buga ƙafafuwa ta yi a ƙasa ta zauna da bas ta fashe da kuka. Lumshe manyan idanuwan shi ya ɗago ya dube ta tsawon mintuna yana ƙare mata kallo, ita ko sai ɓare baki take tana kukan shagwaɓa. Gyara murya ya kafin ya ce, Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin cigaban labarin. Mun gode da kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka.